Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya. Kuma a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa a hirarsa ta farko tun bayan janyewa daga takarar zaɓen Amurka, shugaba Joe Biden ya ce baya da ƙwarin gwiwar za a samu sauyin shugabanci cikin lumana idan har Donald Trump ya faɗi zaɓe. Amurka ta ce ba ta da wata masaniya kan kutsen da Rasha ke zargin Ukraine ta yi mata. A Najeriya, yayin da jami'an tsaron ƙasar ke cewa sun kama wasu 'yan ƙasashen waje da suke zargi sun shiga zanga-zanga a ƙasar. Gwamnatin ƙasar kuma ta mayar wa shugaban mulkin sojin Nijar da martani kan zargin Faransa na amfani da Najeriya.
Mu da Najeriya, a kundin tsarin mulkinmu bai yadda da wani soja daga wata ƙasa ba, ba na Faransa ba ko na ma na ina ne, ko daga sama jannati yake.
A can jamhuriyar Nijar kuwa, fargaba ce 'yan ƙasar ke bayyanawa kan ci gaba da samun ɓullar ƙungiyoyin 'yan tawaye a ƙasar.
Bullar ƙungiyoyi na tawaye cikin ƙasa ai barazana ce, kamar wata gasa. Duk kowace sahiya sai wani mutum ya hito ya ce shi ma ya ƙirƙiro ƙungiyar tawaye. Abinda aka so a ce kamfanoni ne ake ƙirƙirarwa.
To duk kafin waɗannan da ma sauran rahotannin, sai na fara da labaran duniya. Shugaba Biden ya ce baya da ƙwarin gwiwar cewa za a samu sauyin shugabanci cikin lumana idan har Donald Trump ya faɗi zaɓen shugaban ƙasar Amurka na watan Nuwamba. A hirarsa ta farko tun bayan da ya janye daga takarar, Mr. Biden ya shaida kafar yada labarai ta CBS cewa bai kamata a manta barazanar ɗan takarar Republican da ya yi ba cewa sai an zubar da jini.
He means what he says. We don't take him seriously. He means it.
Mr. Biden kenan ke cewa da gaske yake abin da ya faɗa, kada mu ɗauka wasa ne. Shugaban ya kuma ce Donald Trump zai iya yin koken cewa an yi masa fashi a zaɓen kamar yadda ya yi a 2020. Yayin da ya rage ƙasa da wata 3 a gudanar da zaɓen na Amurka, Donald Trump da Kamala Harris na ƙara zaƙe damtse a yaƙin neman zaɓensu a jihohin da ke wato tantance shugaban Amurka. To Amurkar ta ce ba ta da wata masaniya kan kutsen Ukraine akan iyakar Rasha, kuma ta nemi ƙarin bayanai daga Kyiv game da manufofinta. Rasha ta zargi Ukraine da wani ƙoƙari na takalar faɗa. Wani babban kwamandan Rasha ya ce sojoji kusan 1,000 ne suka tsallaka yankin Kursk da ke kan iyaka a wani aikin soji da aka fara ranar Talata. Gwamnan yankin Alexei Smirnov ya ayyana dokar ta ɓaci, kuma ya yi gargaɗi kan barazana hare-hare ta sama da kuma na makamai masu linzami daga Ukraine. Babu dai wani bayani a hukumance daga Kiev, amma sojoji sun ce ana gwabza ƙazamin fada a yankin Sumi na Ukraine wanda ke kan iyaka da Kursk. Masanin tattalin arziki kuma wanda ya taɓa lashe kyautar Nobel, Muhammad Yunus, na kan hanyarsa ta komawa Bangladesh ɗin domin jagorantar kwamitin wato gwamnatin riƙon ƙwarya bayan haɓarar da Prime Minister Sheikh Hasina. Ana sa ran rantsar da shi a yau Alhamis, inda ya sha alwashin saita ƙasar bayan shafi makonni tana cikin rudani. Mr. Yunus ya ce ya kamata a gaggauta dawo da amincin gwamnati tare da tsara sabon zaɓe a Bangladesh.
Well, I'll go and talk to them about what this, I'm just
Mr. Yunus kenan ya ce zai tafi ya saurari koken 'yan ƙasa ya tattauna da su. Ya kuma yi alkawalin gudanar da bincike kan kisan masu zanga-zanga da kuma 'yan sanda a yanda zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka shafe tsawon wata guda ana yi, inda wato sama da mutum 400 suka mutu. To kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Tunisia Kais Saied ya tube Firaministansa Ahmed Hachani tare da mai gurbinsa da Kamal Maduri. Babu dai wani dalili da aka bayyana na tuɓe shi. A watan Agusta ne aka rantsar da Mr. Hachani a matsayin Firaminista bayan tuɓe Najla, wadda ita ma aka tuɓe ta ba tare da bayyana dalilin tuɓe ta ba a hukumance. A 2019 aka zaɓi shugaba Saied, kuma tun lokacin da yake ci gaba da ƙarfafa ikonsa, wato tun lokacin yake ci gaba da ƙarfafa ikonsa. A 2022 ƙasar ta koma tsarin shugaban ƙasa mai cikakken iko bayan sake rubuta kundin tsarin mulkin ƙasar wanda ya rage wa majalisar dokokin Tunusiya ƙarfi. Shugaban na Tunusiya dai yana neman yin tazarce a zaɓen ƙasar na watan Oktoba, duk da sukar 'yan adawa a tsarin tafiyarsa da mulkinsa da suka kira na kama karya.
Jami'an wasannin Olympics a Paris sun sanar da cewa za a gudanar da tseren iyon ruwa na nisan kilomita 10, wato 100 kenan, kamar yadda aka tsara a rafin Seine, bayan tabbatar da inganci da wato lafiyar ruwan. Tun da farko dai an dakatar da tseren a ɓangaren maza da kuma atisayen wasanni da dama na ninkaya, bayan da gwaji da aka gudanar ya tabbatar da akwai ƙwayoyin cuta a cikin ruwan rafin. Sai a ranar Juma'a ne za a gudanar da tseren a ɓangaren maza. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tumadalla, yanzu kuma sai rahotanni da kamar da kuka ji tun a labaran duniyar. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ba shi da tabbacin za a iya miƙa mulki cikin ruwan sanyi ga sabuwar gwamnati idan har Donald Trump ya faɗi a zaɓe mai zuwa. A hirar farko da ya da 'yan jarida tun bayan janyewa daga takarar shugabancin Amurka zaɓe mai zuwa, Mr. Biden ya shaida kafar yada labarai ta CBS cewa ya kamata a ɗauki mataki game da barazanar ɗan takarar Republican da ya cewa za a zubar da jini idan ya faɗi zaɓe. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
A farkon shekarar nan ne da yake jawabi a wajen wani gangami, Donald Trump ya ce za a zubar da jini a Amurka idan har ya faɗi zaɓe a watan Nuwamba. A wancan lokacin dai, kwamitin yaƙin neman zaɓensa ya yi gyaran fuska ga kalaman tsohon shugaban Amurkan, amma Joe Biden ya ce kuskure ne a ɗauki kalaman na Mr. Trump da sassauci. Mr. Biden ya yi wannan tsokaci ne a hirarsa ta farko da kafafen yada labarai tun bayan dambarwar da ta mamaye takararsa ta kuma kai ga janyewarsa daga neman wa'adin mulki na biyu.
If Trump loses, I'm not confident at all. He means what he says. We don't take him seriously. He means it.
Ya ce idan Trump ya sha kayi a zaɓen nan, bana da tabbacin za a zauna lafiya.
All the stuff about if we lose, there'll be a bloodbath. It's have to be a stolen election.
Da gaske yake, kalaman da ya furta har zuci haka abin yake, kada mu yi sakaci.
Look what they're trying to do now in the local election districts where people count the votes.
Duk maganganunsa akan cewa za a zubar da jini idan bai ci zaɓe ba, har zuci da gaske yake.
It's have to be a stolen election.
Kalli yadda suka janyo mana koma baya a ƙananan zaɓukan lardi inda mutane ke tsayawa domin ƙirga ƙuri'a saboda ya jefa rashin yarda a zakatansu.
Look what they're trying to do now in the local election districts where people count the votes.
Ba daidai ba ne a ce kai sai lokacin da kai nasara ne kawai kake son ƙasarka.
Election, they're putting people in place in states that they're going to count the votes, right? You can't love your country only when you win.
Mr. Biden dai na ƙara jaddada matsayarsa akan kalaman Donald Trump ne yayin da mataimakiyarsa Kamala Harris da abokin takararta Tim Walz ke ci gaba da gangamin yaƙin neman zaɓe a sassan Amurka. Mr. Biden ya kuma yi amfani da hirar da aka yi da shi wajen bayyana dalilin da ya sa ya sauka daga takara, wanda ya ce ƙololuwar kishin Amurka da jama'ar ta ne.
Rahoton da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, jami'an tsaro a ƙasar sun yi ƙarin haske kan kamen da suka yi yayin zanga-zangar tsadar rayuwa a ƙasar. Kuma cikin waɗanda rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta kama har da wasu 'yan ƙasar Poland da ake zargi da ɗaukar nauyin ɗaga tutar Rasha yayin zanga-zangar wadda ta haifar da tarzoma a jihohin Najeriya, musamman na arewacin ƙasar. A jihar Jigawa, 'yan sandan sun kuma ce sun kama ƙarin mutum 82 waɗanda ake zargi da tayar da yamutsi da satar kayan gwamnati da na jama'a. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Jami'an tsaron farin kaya na DSS ne suka sanar da kama 'yan ƙasar Poland ɗin a Kano yayin da suke ƙoƙarin tabbatar da tsaro. To sai dai kakakin jami'an Peter Afunanya bai yi wa manema labarai cikakken bayanin ko su wane ne mutanen ba, amma ya tabbatar da cewa suna gudanar da bincike. A jihar Jigawa kuwa, yayin da ƙura ke ƙara lafawa, 'yan sanda sun kama ƙarin mutum 82 bisa zarginsu da fashe-fashen kayan gwamnati da sace-sace a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa. DSP Lawan Shi'isu shine kakakin 'yan sandan, ya ce cikin waɗanda suka kama kawo yanzu sun gurfanar da mutum 277 a gaban kotu.
A halin yanzu waɗanda muka kama jimilla sun kai 347. Maimakon a ce an bar su a nan cell ko kuma anda suna custody na police, mun riga mun an zauna da su ɓangaren shari'a da ɓangaren kotu, an zo an zauna a nan headquarter ta 'yan sanda da ke Dutse. Mun yi abin da ake cewa mobile court wadda ta yi domicile a nan CID din. Don haka akwai alƙalan da suke zuwa magistrate court, suke zuwa suke trial din su waɗanda ake zargi da wannan aikata tarzoma ko kuma wannan kone-kone da lalata kadarori na gwamnati. Don haka idan an kawo su daga wannan ƙananan hukumomi guda takwas, su kuma alƙalan za su trial nasu a nan.
Idan sun try nasu a nan, sai kuma motocin gidan gyaran hali sai su zo su ɗauke su, sannan su raba su inda ake ajiye su kenan, correctional centers a duka faɗin jihar Jigawa.
DSP Lawan ya ƙara da cewa lamarin fashe-fashen ya yi muni a ƙananan hukumomi takwas, kuma ya ce a nan ne suka kama mutane da dama.
Tunda akwai inda aka je aka bubbuɗe inda ake ajiye kayayyakin gona, Jasco ko Jada, da kuma inda ake ajiye kayayyakin tsaro da sauran warehouse na gwamnati. To kayayyakin suna da yawa, akwai takin zamani fertilizer, akwai gidan sauro, akwai kayayyakin, akwai shinkafa, akwai kuma sauran kayayyaki na ofis da kuma kayayyakin da aka ƙona. Kuma muna ci gaba da samun kayayyakin a wajen waɗanda suka sata, domin akwai abin da muka yi na Operation House to House, ana bi gida-gida idan an samu labarin cewa an ɗibi wannan kaya, ana zuwa ana fito da wannan kayayyaki. Sannan kuma akwai waɗanda su kuma da kansu ma suke zuwa suke ɗebo kayan su ajiye a kan titi, in yaso kuma jami'an mu su zo su tattara wannan kaya a kawo su inda za a ajiye su for safe keeping.
Duk da kasancewar ƙura ta lafa a sassan na Jigawa, bayanai na cewa har yanzu dokar takaita zirga-zirga da gwamnan jihar ya sanya tana aiki a ƙananan hukumomin Kiyawa da Dutse da Kazaure da Gumel da Haɗeja da Birnin Kudu da Roni da kuma Ɓaɓura, inda aka takaita fita daga ƙarfe 5 na safe zuwa 6 na yamma. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To da yake muna batun zanga-zanga ne a Najeriya, ga wannan.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Zanga-zangar lumana da wasu matasa suka kira a faɗin Najeriya ta bar baya da ƙura, inda a waɗansu wuraren aka yi ƙone-ƙone tare da sace-sace da kuma asarar dukiya mai ɗimbin yawa. Haka kuma zanga-zangar ta janyo hasarar rayuka.
Sojan da ya taho kawai sai ya sa bindiga ya harbi ƙofar gidan. Harbi na farko da ya mishi ya same shi a wuya. Ya ƙara yin harbin na biyu ya same shi. Nan take dai a disport yaron ya mutu.
Mu dai muna tsaye sai kawai muka ga an buga tiyagas. Ana buga tiyagas, hayakin nan ya tashi, sai muka ji an ce a buɗe musu wuta. An masa harbi guda biyu daidai zuciyarsa da kuma ƙirjinsa.
Shin me ya jawo haka? Ta yaya za a kaucewa hakan a gaba? Batutuwan da muke fatan tattaunawa kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To ga masu son shiga shirin wanda za mu gabatar a shirinmu na dare na ranar Juma'a, sai ku bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na Facebook. Gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta dokar hana fita da ta saka ta awa 24 sakamakon zanga-zanga.
Majalisar Tsaro ta jihar Kaduna ta ba da umarnin ana iya fita yau Alhamis, za a fara zirga-zirga daga ƙarfe 8 na safe zuwa yammaci har ƙarfe 6 kenan, amma daga ƙarfe 6 har dare har kuma 8 na safe babu zirga-zirga.
To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin ƙarin bayani. Ta hanzu dai muna Najeriya, inda hukumar kwastam ta ce nan ba da daɗewa ba za a fara aiki da dokar ɗage harajin shigo da kayayyaki, musamman na abinci, daga ƙasashen waje. Shugaban hukumar ta kwastam Bashir Adeniyi ne ya bayar da wannan albishir a wajen wani taron jami'an tsaro na ƙasar, inda ya ce da zarar an kammala tsara ƙa'idocin dokar za a fara aiki da ita. Ga dai Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoton.
A cikin watan Yulin da ya gabata ne dai gwamnatin Najeriya ta bayar da sanarwar ɗage haraje-harajen hukumar kwastam na tsawon watanni 6 kan kayan abinci da ake shigowa da su daga ƙasashen waje, waɗanda suka ƙunshi masara da samfarirar shinkafa da kuma alkama, domin shawo kan matsalar tashin gwauron zabo da farashin kayan abinci ke ta yi a ƙasar. Tunda aka bayar da wannan sanarwa, 'yan Najeriya suka zura ido domin gani a ƙas ko sa samu sauƙin hauhawar farashin kayan abinci, amma kuma har yanzu shiru suke ji game da hakan. To da yake akan ce zance shi ke tada zance, shugaban hukumar kwastam a Najeriya, Bashir Adeniyi, ya bayyana cewa batun yana nan, hasali ma dai ana sa ran nan ba da daɗewa ba za a fara aiki da wannan mataki na gaggawa. Kuma domin jin ƙarin bayani game da wannan albishir, mun tuntuɓi Abdullahi Aliyu Maiwada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam ta Najeriya.
Duk wata doka da ta zo da kwai yadda ake shimfida ƙa'idojin aiwatar da ita.
Insha Allahu ba nan da jimawa ba ana ƙoƙarin aiki akan yadda ƙa'idojin za su zamanto. Da zaran wannan ƙa'idoji sun zo gare mu, insha Allahu za mu aiwatar da ita yadda ya kamata.
Mai magana da yawun hukumar ta kwastam a Najeriya ya ce aiwatar da wannan tsari na ɗage haraje-harajen na wucin gadi ne, kuma akwai buƙatar kaucewa ture kurtun alhaki garin neman lada.
Idan aka duba za a ga shi wannan dalili abin da ake kira short term measure ne wanda ake son ya rage tsanani da ake ciki a ƙasar nan. So shi sa aka kawo shi na wata 6. Amma kuma da koyi abubuwa da suke dama a ƙasa na dogon zango wanda suka shafi harkar noma, suka shafi kuma harka ta masana'antu da yawa. So su ma kuma abubuwa ne waɗanda gwamnati ba ta sha kulatun ɓangaro da su ba. Tana ƙoƙarin yadda zai zamanto su ma bai zamanto sun zama matsala ba, an samu ci gaba yadda ake so.
Dangane da lokacin da 'yan Najeriya za su fara gani a ƙas kuwa, sai Abdullahi Aliyu Mai Wada ya ce.
Insha Allah nan ba da jimawa ba, kwanaki ɗaya ko biyu ko cikin satin nan, da zaran wayannan ƙa'idoji sun kammala, za mu sanar ma mutanen gari ta yadda za su ci gajiyar wannan ragowa, wannan rahusa da gwamnati ta yi mana domin mu samu sauƙin rayuwa a cikin ƙasarmu Najeriya.
Ko shakka babu, fara aiki da dokar ɗage haraje-harajen kwastam na wucin gadi kan shigo da wasu muhimman kayan abinci zai samar da sauƙin da miliyoyin 'yan Najeriya ke ta dako ta fuskar tsadar kayan abincin wanda ya haifar da matsananciyar yunwa a ƙasar. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 14, haka ma a Nijar har ma da Kamaru da Chadi. Wato shirin safe kuke saurare daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Awal Ahmad Janyau.